Bayan haka, 'yan uwa musulmi, abinda huɗuba ta yi bayani akan shi, bayan godiya ga Allah maɗaukaki da yabo da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, huɗuba ta yi bayani akan matsaltsalu da tsegungumma waɗanda suke faruwa a cikin gidan auratayya. Mu sani, 'yan uwa musulmi, tsegumi da rikici da matsaloli a tsakanin mata da miji abubuwa ne waɗanda suke na ɗabi'a da al'ada. Dama lokacin da aka ɗaura aurenka, ya kai ango, dama lokacin da aka ɗaura aurenki, ya ke amarya, ki sani cewa ana kyautata tsammanin wata rana zai ɓata maki rai, ana kyautata tsammanin wata rana za ki ɓata mashi rai, domin aure ne na mutum da mutum, ba aure ne na mutum da mala'ika ba, ba aure ne na mala'ika da mala'ika ba. Shi kuma ɗan adam mai kuskure ne, mai yin daidai ne. Wanda daidan shi ta yawa shine mutumin kirki, wanda kurakuran shi suka yawa shine mutumin banza. Saboda haka matsaltsalu, tsegungunma, rikici, rishin fahimtar juna tsakanin mata da miji al'amari ne wanda dama sanannen abu ne, azajjen abu ne, ana tunanin faruwar shi. Idan bai taɓa faruwa ba a gidanka, to zai faru a nan gaba. Dole sai kun samu rashin fahimta wata rana, matuƙar kuna zamantakewa. Kuma sannan wato wasu masu hikima da masu ilimi suna kallon ma matsaltsalin cikin zamantakewa na aure su ne matsayin gishiri da rammaji wanda yake ƙara inganta zamantakewa na mata da miji. Idan za ku samu rashin fahimta tsakanin mata da miji, matuƙar dai matar da miji sun san salo da hanya ta warware matsalai, to suna gama warware matsalai, rayuwarsu za ta ƙara yin wani irin garɗi da wani irin daɗi na musamman. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa yana daga cikin abubuwan da ke haddasa fahimtar juna da kusanci ga juna da ƙara danƙon ƙauna tsakanin mata da miji, cece kuce da take gudana tsakankaninsu. Shi yasa da yawa daga cikin masana a baya sun lissafa gardama ko rikici ko rashin fahimta tsakanin ba wai mata da miji ba, har tsakanin masoyi da masoyiya, suna ganin wannan alamomi ne na cewa son nasu yana da ƙarhi, kusancin zukatansu yana da ƙarhi sosai. Domin gwalgwadon yadda ƙaunarku take da girma, gwalgwadon yadda wani bai iya ɗaukar ɗan laihi ɗan kaɗan, saboda yana ganin wane bai kamata ba a ce ni ya mana haka, wance bata kamata ba a ce ni za ta yi ma haka. ‘Yan uwa musulmi, kuma bugu da ƙari, wannan matsaltsalu da tsegunguma na cikin zamantakewa ta aure suna cikin jarrabawa wadda Allah ya alƙawalin sai ta faru, sai ya yi ma bayan shi ita ba makawa. Allah ta'ala ya ce, wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarraba ku, bi shay'in, da wani ɗan abu, min al-khawfi, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al amwal, da tawaya na dukiya, wal anfusi, da rayuka, was samarati, da 'ya'yan itace. Sai Allah ya ce wa bashir sabirin, ayi albishir ga masu haƙuri. An zano abubuwa na jarrabawa na bala'i, amma ce akai albishir saboda ƙarshe alheri suke zama ga mutanen kirki. Haka Allah ta'ala ya ce, haƙiƙa za mu jarraba ku da sharri, kuma za mu jarraba ku da alheri. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna, duka jarrabawa ce, in ji Allah. Allah ya ce, allazi khalaqal mauta, in ba ku ida gano shi ba, shine Allah da ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma ya halicci rayuwa. Kamar mun ce, Allah, me yasa ka halicci mutuwa da rayuwa? Sai ya ce liyabluwakum, dan ya jarraba ku ya gani, ayyukum ahsanu amala, cikin ku wane ne zai fi kyautata aiki. Don haka 'yan uwa musulmi, rayuwa da mutuwa da Allah ya halicce su kishiyoyin juna ne. Allah ya halicce su saboda su zamo wato jarrabawa ga mutane. Wane ne wanda zai yarda akwai sakamako bayan wannan rayuwar? Idan aka mutu za a tashi a bayar da sakamako, ya bi dokar Allah sau da ƙafa. Allah Maɗaukaki ya ce, mun jarraba Yahudawa bil hasanati was sayyi'at, da kyawawan ababe masu kyau, sannan mun jarraba su da munanan ababe masu muni. Amma Allah ya ce duka mun yi masu haka la'allahum yarji'una, saboda ko sun dawo ga Allah. Haka Allah Maɗaukaki ya ce, fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, ya kai shaiɗan, ya kai annabi Adam, ya ke Hawwa'u, ku fita daga cikin aljanna, ku koma bisa ban ƙasa, ku tafi bisa ban ƙasa ku sha wahala. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, a duk lokacin da shiriya ta zo maku daga wajena, na aiko manzanni da littattafai suka karanta maku, suka ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba. Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, ya kuɓuta a nan duniya, fala khawfun alaihim, ba za su ji tsoron abin da suka bari ba na dukiya ko 'ya'ya ko ma menene, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba abukan abin da za su fuskanta a lahira. 'Yan uwa musulmi, tare da haka Cewa jarrabawa ce daga Allah, kuma romo ne da gishiri da rammaji na zamantakewa, wannan tsegumin da wannan matsaltsalun na mata da miji. To amma tare da haka ba daidai ba ne a samu mata kullum ba ta da aikin yi sai motso rikici. Ita kullum an mata laihi ce, ita kullum hushi take, ita kullum tukun tukun. Ba daidai ba ne a samu miji bai da haƙuri kwata-kwata, bai da kau da kai, bai da rumtsa ido a cikin zamantakewa shi ta aure. Shi kullum ɗan binciken matsala ne, ɗan ina da laihi ne. Wannan ba daidai ba ne, ‘yan uwa musulmi. Dole ne ga kowanne daga cikinsu ya yi iya ƙoƙarin shi wajen nisantar da kanshi game da duk abin da zai kawo tsegumi ko ya kawo karamniya. ‘Yan uwa musulmi, mu sani wa'annan matsaltsalun na zamantakewa aure wasu lokuta suna da manya-manyan dalilai wanda suke haddasa su. Tana yiwa daga cikin dalilan akwai wato kuce da ake samu na ɓangaren 'yan uwan mata ko kuce na ɓangaren 'yan uwan miji. Wani lokaci matar da ka auro, 'yan uwanta ɗumin tsiya gare su da sa kai uku. Don haka duk motsi, duk kwatsam da kwaram, sai kowa ya duro ya ce ya aka yi, mi aka yi, ina. Wani lokaci kuce cikin zamantakewa aure, ko ta ɓangaren 'yan uwanta ko ta ɓangaren 'yan uwanka, suna iya zama sanadiyyar ɓata muku zamantakewa. Wannan kucen kuma wallahi an hi samun shi a ɓangaren iyaye mata. Iyaye mata an hi samun wannan kucen a ɓangaren su. Rikici tsakaninka da matarka, rashin fahimta tsakaninka da matarka, kwaramniya tsakaninka da matarka, matsaloli da tsegungumma sai zama sanadiyya uwarta ce take haddasawa. Saboda uwai tana da karamcin wayewa ko karamcin fahimta ko rashin sanin zamantakewa, ko kuma tana da bin son zuciya, ko kuma tana da kwaɗayi ko wani abu da yake kama da wannan. Wasu lokuta yakan zama 'yan uwa ne na kusa gare ka ko na kusa gare ta, waɗanda da zaran ya zama na 'yan uwan miji ko 'yan uwan mata so suke da abin da ya faru kan ɗan uwansu, ko ƙarami ko babba, sai sun zo sun ce suna da tacewa, sai sun tsoma baki, kowa sai ya zo, sai mutum 10 ya zo, wanga ya hita, wanga, eh, jiya na ji an ce ka harare zira, eh, wallahi talla, wanga yana hita, sai wannan ya zo, ni ma jiya na ji labarin an ce ka harare ta. To a kiyaye mu ma dangin mu ba haka muke ba. To irin waɗannan kucan da shiga cikin al'amuran ma'aurata, in aka ce wannan mutumin an ba shi aure, kamata ya ku ɗora lissafa shi shi ma cikin faminku. Ba ku ɗora ganin cewa wani mutum ba ne na waje daga gare ku, yanzu duk abin da ya shahi ƴan uwarku ku ita kaɗai kuka sani, ba abin da ya dame ku da matsalan shi, matsalan ta ne kawai kuke kallo, duk abin da ya shahe ta shine za ku zaburo. To wannan kuna neman kace igiyar aurenta ne, ko kun gano ko ba ku gano ba. ‘Yan uwa musulmi, wasu lokuta yana zama sanadiyar tsegumi a cikin tsakanin mata da miji shine ana samun wani ɗaya wanda yake son ya nuna ha babba. Kawai shi so yake ya nuna cikakken ikon shi, ko dai akan miji, uba, ko wani kanan uba, ko wani mutum da ake girmamawa, sai ya ce shi shine sarki a cikin zamantakewa auren mata da miji. Don haka duk motsin da miji za ya yi yana da tacewa, duk shirin da miji za yi yana da tacewa, sai ya zo ya lalata masa zamantakewa. Ko kuma kotan ita amarya, sai a samu wasu cikin makusantanta su ɗora mata iko na ba gaira ba shai'i. Tana ƙarƙashin zamantakewa aure amma ba ta da ikon ta yi yadda take so. Duk motsin da ta yi sai an ce mata kaza, ai ba daidai ba ne, ai kaza da ki, su alale ta, su addabe ta, ko da tana da niyyar inganta zamanta da mijinta. Ƙarshe idan zargi yayi yawa sai mutum ya kai ya gazganta. Domin wato abubuwa in suka yi yawa, yau a ce kaza, yau a ce kaza, ko da kina da niyya mai kyau, musamman ma in amarya ce sabuwar shiga, tana da kyaukyawan niyyarta da kyaukyawan manufarta, za ta zauna zam da mai gidanta. Amma yau dangin ta wanga ya zunguri kanta ya ce ke sakara ce, yau wanga ya nune ta, wanga ya harare ta, kullum ana ta hatta kai ta ga wallahi tana yiwa sakara ce, barka ga an fara ciccije mashi. Domin in zargi yayi yawa, kaiwa ake a gasganta. Mutane suna kawo karin magana cewa mahaukaci ya ce ma 'yan yara ana sadaka, sai suka ruga ba su yi shakku ba, sai ya ce kai ka a zo a ce da gaske ne, shi ma sai ya bi su. To kaga kenan wannan yana nuna cewa 'yan abu yayyawaita wani lokaci kai ma kana kusa da ka gasganta ka ce da gaske ne. Don haka 'yan uwa musulmi, wasu lokuta matsaltsalu tsakanin ma'aurata yakan iya zama dalilin shi shine rashin basira a cikin addini. Ya zama ko matai ko miji wani baya da basira a addini. Don haka dole ne in babu addini a samu matsala. Addini, musamman addinin musulunci, Shine addinin da yake gidan mutane, yake seta su, yake huddo su daga cikin ƙangi, ya ɗora su cikin rayuwa mai daɗi. To idan rayuwar irin ta bamaguje da bamaguje ya ce, dole ku ɗora shaƙar juna, dole ku ɗora wulaƙanta juna, dole ku ramniya ta yawa. Idan rayuwar irin ta akuya da bunsuru ne, ko rago da tunkiya, ba doka ba Allah cikin gidanku, ku kawai abin da ya zo muku akwai shi kuke zuwa ku yi, to dole ku ga wato tumakanci, dole ku ga dabbanci a cikin lamuranku. Wasu lokuta kuma musulmai ne suna son addini, amma dai sun jahilci hukumce-hukumcen shari'ar Allah, wannan sai sanadiyar kawo masu matsala.